Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausa Sani ta wallafa. Murmushi ta sake ba tare ta shirya ba, ta ce ka ce ina amsawa sosai, ni ma kuma ina gaishe su, yaushe za su zo su gaishe ni? Ya ce to zan faɗa musu sai su sanya ranar zuwa gaishe ki da kansu. A ɓangaren Rufaida kuwa ba ta san da zancen dawar abbansu ba, kasancewar ba ta shiga sha'anin mutanen gidan bari ta san hidimar da ake yi. Shi yasa ta yi shirin ta cikin atamfa riga da skirt, kiɗin motar ta ta ɗauka ta fito, daga falo take kwala wa Larai kira. Da sauri ta zo, abin da za ta dafa mata da dare ta faɗa mata, tana wani ya matsa fuska. Cikin girmamawa Larai ta ce, amma Hajiya za ki fita ne? Da ido Rufaida ta bi ta don jin tambayar rainin wayo. Ya tana ganin ta da gyale a hannunta kuma take tambayan ta za ta fita. Ganin haka yasa Larai faɗin, ya haƙuri Hajiya, dama gani ne yau Alhaji zai dawo. Kuma na san idan ya dawo dukkaninku babu wanda yake fita, shi yasa Allah ya huci zuciyarki. Larai, kika ce Abba ya dawo. Yaushe kuma? Ai ko shekaran jiya mun yi waya da shi. Me yasa bai faɗa min ba? Ai dama na yi mamaki da na ga ya dawo baki fito ba. Nace ko dai baki sani ba ne. Lallai ba sun gama ma bata nan ba, shi yasa suka kwamushe sa a ɓangaren su. Wai su munafukai ko? Ajiye gyalan hannunta tai ta fita cikin fushi. Motocin da ta gani a fake a harabar gidan ne ya ƙara tabbatar mata da maganar Larai. Idan ranta yayi dubu to ya ɓaci. Saboda haka kai tsaye ta shiga fat ɗin su Maisin. Tana shiga duka hankalinsu ya dawo kanta. Kasancewar lokacin duk suna hira ne a tsakaninsu, da ido take bin kowanne daga cikinsu, sai dai bata ga abban ba. Ganin ko sallama bata yi ba yasa dukkaninsu babu wanda ya tanka, sai ma ci gaba da hirarsu da suke yi. Hade fuska ta yi cike da rashin mutunci ta ce, sai a wani tsare mutum da ido kamar ba a san shi ba. Ta karasa faɗa tana jan tsaki. Ke Rufaida, iskancin naki ya tsaya a can sashen ku, wallahi ba za ki zo nan ki nemi raina mana hankali ba. Rumaisa ta faɗa cikin fushi ita ma. Da ido ammin su ta yi mata alama da ta yi shiru. Dukar da kanta ta yi ƙasa saboda a duniya idan akwai abin da ta tsana bai wuce rashin kirkin da Rufaida ke yi wa amminsu ba, kuma idan za su yi magana sai ta hana su. Ta ce ke Rumaisa, yaushe na fara wasa da ke da har za ki gaya min magana? Ke kin san gani na a fatsin nan akwai dalili, ba dan ubana da aka hana shi zuwa duba ni ba saboda munafurci, ai da babu abin da zai kawo ni nan din. Bata samu karasa maganar ba saboda tsawar da aka daka mata. Ba ita ba, hatta sun Rumaisa sai da suka ji tsoro. Cikin kakkausar murya Mu'aisin da fitowarsa daga ɗaki kenan kunnuwansa ya jiyo masa rashin kunyar da take yi ya ce, zan ɓaɓɓalla ki Rufaida, me yasa ke san baki da kunya ne? Wane ne zai miki munafunci a nan? Ke baki san ki girmama ba kowa ba ko? To maza ki bar nan, ya nuna mata hanya. Marare cewa ta yi saboda har ga Allah bata san cewar yana gidan ba, dan bata kula da motarsa ba. Duk iskancin da take yi ba ta yi a gabansa, duk da yana da sauƙin kai, amma matuƙar aka taba Ammi to fa baya sararawa kowa. Kuma ko bacin haka ita duk duniya babu wanda take so kuma take fatan ta aura kamar Mu'aisin, dan kuwa ya haɗa dukkan abubuwan da ya mace za ta so a wurin namiji. Tsawar da ya sake daka mata ne ya saka ta saurin kankame shi tare da fashewa da kuka. Duka sai suka bi ta da kallon mamaki, ganin yadda ta riƙe shi kamar wacce za ta shige ciki, ko kunyar Ammi bata ji ba. Sani da fitowar ta ji yaran suna yi wa Abba ne ya saka ta dagowa ta kalle shi. Ganin sa ta yi cikin farar jallabiya, sajen fuskar sa ya sake kwantawa. Sakin sa ta yi da gudu ta nufi wajen Abba tana ƙara fashewa da kuka. Jan hannunta yayi ya zaunar da ita akan kujera kafin shi ma ya zauna cike da kulawa ya ce, me aka yi wa yar shagwabata take kuka haka? Haba Abba, yanzu shikenan saboda an ga mama na bata nan shine har zaka dawo gidan nan ban sani ba kuma baka neme ni ba? Shine kuma na shigo dan na gaishe ka, Rumaisa za ta yi min rashin kunya. Na yi magana shine yayi Mu'aisin yake min tsawa. Ta sake fashewa da kuka. Kallon Rumaisa Abba yayi ya ce, Rumaisa, me yasa kika yi wa yayarki rashin kunya? Rasa abin cewa Rumaisa ta yi kawai ta ce, Abba ta yi haƙuri to, ni ba rashin kunya na yi mata ba. Dawo da idanunsa yayi kan Mu'aisin ya haɗe fuska ya ce, Mu'aisin, ka riƙa bincike kafin ka zartar da hukunci. Ya ce, haba Abba, ka san me yarinyar nan ta yi kuwa? Mu'aisin, Ammi ta kira sunansa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, a yi haƙuri Abba, insha Allahu zan kiyaye. Ya faɗa hakan ne dan ya san dalilin kiran da Ammi ta yi masa kenan. Bai sake magana ba sai kawai ya fita ya bar gidan dan ransa ya gama ɓaci. Lallashin Rufaida Abba ya shiga yi da ƙyar ta yi shiru, sai kuma suka shiga hira da ita da shi kamar babu kowa a falon. Ganin haka Ammi ta tashi ta shiga daga ciki. Ita ma Rumaisa kama hannun Sunoran ta yi suka shige ɗaki, wanda ranta ya riga da ya gama ɓaci akan abin da Rufaidan ta yi. Abba ne ya ce, Rufaida, wai ne kam ya zancen school kina zuwa kuwa? Ta ce, kai Abba, na kammala fa tun wata 2 da suka wuce, yanzu sabis kawai ya rage mana.
Ya ce, kai masha Allah, ki ce sai aure kenan tunda an gama karatu. Dariya kawai ta yi. Ya ce, so nake na haɗa kuke da ‘yar uwarki na aurar duka na huta, sai na ji da ‘yan biyu na su Nurain. Haɗe fuska ta yi ta ce, ni dai gaskiya Abba ba za a haɗa biki na da kowa ba. To yaushe ma ita ta girma? Duka duka fa yanzu take level 3. Dariya Abba yayi ya ce, lallai Rufaida, ko kunya ta baki ji ba kike zancen ba za ki jira Rumaisa ba? Shikenan, wane ne sarkin nawa? Ta ce, la Abba, ba wani ba ne ba fa, a gidan nan yake. To ikon Allah, waye ni kam a gidan nan? Ni dai a sani na babu wani namiji a gidan nan sai dai masu yi mana hidima, kuma na san ba a cikin su ba ne. Haba Abba, dan Allah ka daina zancen waɗannan, ai ba sa cikin lissafi. To shikenan dai, yanzu faɗa min wane ne. Ta ce an ba yanzu ba. Shikenan, babu damuwa. Na san dai idan an dafa an ɓoye ba za a ci ba, don haka idan ta yi tsami maji. Dariya Rufaida ta yi, haka suka ci gaba da hira gwanin burgewa. Kai ba za ka ce ma babanta ba ne. Ta ɗauki tsawon lokaci a wannan ɓangaren kafin ta tashi ta ce, Abba bara na tafi, Allah huta gajiya. Ya ce, au, har an gama min hirar kenan? Ya matsa fuska ta ita ce, kawai dai na san kana buƙatar hutu ne, amma ai zaka shigo wurin mu ko? Ta tsare shi da ido. Ya ce, zan shigo mana, yanzu ma da zaki tsaya mu yi dina a nan tare da ƴan uwanki. Rufaida, ina so na ga kun haɗa kanku, dukkaninku abu ɗaya ne. San bana jin daɗin rashin jituwar da ba kwa yi, musamman ke da Rumaisa. Dan Allah ki cire dukkan wani damuwa a ranki, dukkaninku ƴaƴana ne kuma ina son ku. Kin ga lokacin yayarku Amina ai ba haka take yi ba, tana son ƴan uwanta sosai. Tace, haba Abba, to yanzu me na yi? Kana gani fa daga shigowa ta suka nemi su wulaƙanta ni. Ta yaya zan riƙa zuwa inda ake munafunta ta? Sannan dukkanin su ni ce yayarsu, so idan ma wani zai bi wani su ne ya kamata. Abba, ni dai kawai zan wuce, ina jiran zuwanka. Girgiza kai kawai yayi dan ya san halin Hajiya Sauda ne Rufaida ta kwashe, wanda Amina ita sam bata biye wa bakin halin su ba. Zuwa 10 idan za ta yi gidan to sai ta je ta gaishe da Ammi, kuma tana jin su Rumaisa jikinta. Kamar kullum yau ma Amira ta yi shirinta da wuri, dan za ta iya cewa tunda ta fara wannan aikin to bai taba saba lokacin da Rufi ta bata ba. Cikin doguwar rigar atamfa da dan farin hijabi ta yi wa Anti sallama ta tafi. Saukanta daga kan mashin yayi daidai da zuwan Mu'aisin, da alama ya dawo daga motsa jiki ne. Da sauri ta biya mai mashin kuɗin ta shige ciki don tana kula da irin kallon da yake yi mata. A kicin ta samu Larai, gaisawa suka yi kafin ta shiga ciki don fara aikinta. Kamar kullum ƙasa take fara gyarawa kafin Rufaida ta tashi bacci sai ta gyara saman. Cikin nutsuwa take aikinta. Bayan ta gama mopping ne sai ta dawo goge plasma ɗin da ke manne a falon. Motsin da ta ji ne kamar an shigo ya saka ta waigawa don a tunaninta ko Larai ce. Sai dai arba da ta yi da wani farin dattijo yana sanye da farar jallabiya sai kaunta da ke makale a babban yatsansa. Sunkuyawa ta yi tana gaishe shi, cikin fara'a ya amsa mata tare tambayar ta Rufaida bata riga da ta tashi ba, shine amsa da ta bashi. Ganin bai ce komai ba ya saka ta tashi tana faɗin bari na kira ta, dan ta fahimci shine Alhaji Yusuf tsoho, dan ta ga yana kama da Mu'aisin. Dakatar da ita yayi da cewa no, dawo ki zauna. Dawowa ta yi ta tsugunna a ƙasa ta yi shiru tana jiran ta ji aikin da zai yi mata. Sai ta ji ya ce, baki da fara aiki a nan ba ko? Kai ta ɗaga masa dan bata san dalilin tambayar tasa ba. Shi yasa ai na ga kamar baki san tsarin gidan nan ba. Idan Rufaida tana bacci ba a tashin ta har sai ta farka da kanta, saboda tana fama da chronic headache. So idan aka tashe ta wani lokacin kanta da ya harba shi kenan sai rashin lafiya. Allah ya bata lafiya, ban sani ba ne. Murmushi yayi ya ce, ai na san baki sani ba ne shi yasa na faɗa miki. Amma ke a nan garin kike? Eh, a nan nake. Ya sunan mahaifinki? Samun kanta ta yi da ɓoye masa sunan mahaifinta, sai kawai ta ce sunansa Labaran, da yake sunan mijin anti kenan. Ajiyar zuciya ta ji ya sauke tare da faɗin je ki ci gaba da aikinki. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke idan ta fahimci bai gane ta ba, dan sai yanzu ne ta tuna fuskarsa, shine mutumin nan da suke zuwa wurinsa ita da abbanta lokacin da bata da wayo. Da sauri ta samu ta kammala lokacin har ya bar sashen. Zama ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana tunani. Tabbas idan dai har haka wasu ke rayuwa to za ta iya cewa suna cikin hallaka. Yanzu kamar Rufaida saboda wani dalili da bai kai ya kawo ba, wai ba za a tashe ta ta yi sallah ba, shi yasa sai ta ga dama take tashi. Ashe tun tana yarinya ne aka yi mata wannan sabon. Kuma abin takaici wai uba mahaifi da aka sani da sa ido da kulawa akan addinin iyalinsa shine ke faɗin wai ba a tashinta. Mutum nawa ne ke da cutar da tafi nata, amma hakan bai zama uzuri a gurinsu sun wofintar da ibada ba. Sannan migraine ai ba koyaushe yake tashi ba. Yanzu yarinyar da koyau aka yi mata aure za ta haihu suke treating ɗinta kamar wata baby, waye zai kula mata da tarbiyyar yaranta idan ta yi aure ta haihu, bayan ita Kanta tana da ƙarancin tarbiyya. Ta yi nisa sosai cikin duniyar tunani har bata san lokaci ya tafi ba, sai saukar zagi mai haɗe da tsawa da ta ji a kanta. Uban waye baki damar zauna mana inda muke zama? Kina matsiyaciya yar matsiyata. Shine zaki zauna min a nan? Okay, kina tunanin shirin da na yi miki yana nufin na baki dama ne ki ji daɗi? To bara ki ji. Alƙawari na ɗaukar wa kaina na ganin kin wulaƙanta. Yanzu ma ina tunanin abin da zan yi miki ne wanda har ki koma ga Allah ba za ki manta ba, wanda zai sa ki gane bambancin da ke tsakanin talaka da mai kuɗi. Ko da yake na da ina tunanin cewar gata na yi miki ɗauko ki daga yawon titin bara na kawo ki gidanmu, amma wallahi sai kin kwammace yawon bara akan zaman gidan nan. Shegiya mai fuskar jajayen aljanu. Ita dai Mira da ido kawai take binta don kallon taɓaɓɓiya a yanzu take yi wa Rufaida. To me bambancin ta da mahaukaciya? A ce mace sam ita rayuwarta bata san menene mutunci ba. Kallon ta ta ce, kina bacci Alhaji ya shigo har ma ya rade a nan, sai dai bai samu ganin ki ba. Ina ga ya kamata ki tafi ki gaishe shi dan ya san cewar kin tashi lafiya ko? Mira ta faɗa cike da rashin damuwa. Kai ka ce ba ita Rufaida ta gama surfawa zagi ba. Aiko iya bakin ciki Rufi ta shaka, dan idan akwai abin da ke ƙara saka ta bakin ciki bai fi idan ta yi wa Mira masifa ita kuma ta ki kula ta ba. Har za ta yi magana sai kuma ta fasa ta fita daga falon. Kya ji da shi masifaffiyar banza. Ba na zo nan saboda ke ba ne, da uwarki zan yi dan zaman jiranta nake yi. Ba dan haka ba ko an ce ki buɗe baki ki zagi Amira ai ba za ki ba. Sai ka ce gare su farau arziki. Komai dai ita masu arziki. Wannan ranar da ta fahimci arzikin da take takama da shi ko na menene, to ban sanya za ta yi ba. Ita kadai ta yi tabbatinta, daga ƙarshe kuma ta wuce sama don gyarawa kafin ta janyo wata masifar. Rufaida na fita ta nufi ɗakin Abba saboda ma ba ta so ta haɗu ɗaya daga cikin sa'ammi, sai kawai ta bi ta baya inda kai tsaye zai sada ta da falon Abba, don tana da tabbacin yana ciki shi kaɗai, saboda irin wannan lokacin yakan buƙaci keɓewa, a cewarsa zai huta ne ko baya buƙatar ganin kowa. Nokin ta yi daga ciki, Abba ya bata izinin shiga, da sallama ta shiga, sai dai haɗe fuska ta yi sakamakon ganin Rumaisa a ɗakin. Dukkaninsu suka amsa mata sallamarta, ta samu wuri ta zauna. Abba ina kwana? An ce ka shigo ina bacci. Ai ban san zaka zo ba, da na tashi da wuri. Murmushi Abba yayi mata ya ce, kar ki damu, kin tashi lafiya ko? Eh alhamdulillah Abba, ya gajiya? Yace ba gajiya, ya amsa mata. Baki ga yar uwarki ba ne? Ya faɗa yana kafe ta da idanu dan ganin tunda ta shigo bata kalli Rumaisa ba. Narke fuska ta yi kamar za ta yi kuka tace, na ganta mana. Yace shine amma baki yi mata magana ba. Wai Rufaida me yasa baki jin magana ne? Ina ce jiya jiyan nan na gama yi muku faɗa akan ku haɗa kanku. Tace haba Abba, ni dai ban san me aka faɗa maka a kaina ba wannan karan duka ka tsane ni. Ina ce ni ce babba, idan gaskiya za a bi wane ne ya kamata ya gaishe da wani a tsakaninmu? Yace ungwana Rufaida, Abba yayi mata da kuwa. Ni kike faɗa wa idan gaskiya za a bi? Okay, wato yanzu ban yi gaskiya ba ko? Tace yi haƙuri Abba, ai tana da gaskiya, ni ce ya kamata na gaishe ta, amma ban yi hakan ba. Ni kuma a tunanina na amsa mata sallama, shi yasa na ga babu buƙatar sai na gaishe ta, amma tunda gaisuwar take so zan riƙa gaishe ta, shikenan ko? Rumaisa ta faɗa tana kallon Rufaida. Harara ta zabga mata tare da jin tsaki. Ta ce munafuncin banza, ni dai duk yanda za a so a shiga tsakanina da Abba, Allah ya fi mutum. Girgiza kai kawai Abba yayi tare da furta, Allah ya shirya. Da Amin Rufaida ta amsa tana ci gaba da bashi labarin da suke yi tun ɗazu. Ita dai Rufaida shiru kawai ta yi tana sauraron su. Lallai ta yarda mama ce gatanta. Duk ranar da aka ce babu ita a gidan nan, kila ko ganin Abba sai yayi mata wahala. A ɓangaren Amira, tunda ta kammala gyaran ɗakin ta rufo ƙofa, sai ta yi dawowar ta harabar gidan jikin fulawoyin da take zama. Bata san me yasa zaman wurin yake yi mata daɗi ba. Tana zaune tana kallon ma'aikatan gidan da suke ta kai kawo, kowa sha'anin gabansa yake yi. Wasu 'yan kyawawan yara ne da ba za su wuce shekaru 7 ba suka fito daga sashen su ma'aisin, mace da namiji. Macen ta biyo namijin tana so ta karɓi abin da ke hannunsa, shi kuma ya hana ta. Daga nan suka fara kokawa. Cikin rashin sa'a namijin ya tura macen da hannu biyu, sai ta yi baya ta faɗi. Da sauri Amira ta isa wurin ta ɗaga ta tana lallashinta saboda kukan da take yi. Da ƙyar yarinyar ta yi shiru tana cewa, anti ki ce ya bani abuna, nawa ne anti Mimu ta bani. Mai da hankalinta ta yi wurin Nurain ta ce, zo ka bata kayanta. Ganin za ta kamo shi sai kawai ya ruga da gudu cikin gida. Dariya Mira ta yi don sosai yaran suka burge ta. Kama hannun Nawara ta yi ta ce, kin ga ki ƙyale shi, gobe zan kawo miki wanda ya fi wannan kyau. Cike da jin daɗi ta ce da gaske? Daga mata kai ta yi ta ce, to shiga daga ciki ke ma, goben zan kawo miki, amma baki faɗa min sunan ki ba. Abban mu yana ce mana twins, amman mu kuma ta ce auta, yayan Rumaisa kuma ce min take cutie, anti Mimu kuma tana ce min Nawara, amma kin san Yayanmu me yake ce min? Girgiza mata Mira ta yi, sai ta ce, "Last born." Kai, ki ce sunan naki yana da yawa, duk ke kadai, lallai ki yar gata ce. Shikenan, shiga daga ciki, kin ji, kar Ammi ta neme ki. Ta ce, "Anti, ban taba ganin ki ba, a gidan su ya Rufai da kike?" Daga mata kai Mira ta yi dan ta fahimci Nawara irin yaran nan ne masu shegen surutu. Duk da gaskiya yarinyar ta burge ta, kasancewar ta wacce ta saba da sabgogin yara, duk da ba wai tana da kanne ba ne a gidansu. "Nawara, Nawara," tun daga cikin gida ake kwala mata kira. Sakin hannun Mira ta yi ta ce, "Kin ji ana neman ki ko?" Kafin ta tafi sai ga Rumaisa ta fito cikin sauri, da alama ta daɗe tana neman ta. Ganin ta tare da wacce bata sani ba ya saka ta karasowa da sauri, ta kama hannunta ta ce, "Me kike yi a nan wurin?" Nuna mata Mira ta yi ta ce, "Wannan antin ce ta ce za ta kawo min abin da Nurain ya ƙwace min." Kallon Mira ta yi, suka sakar wa juna murmushi a tare, ta ce, "Kin sha surutu ko?" "A'a, babu wani surutu, sun fito ne suna faɗa shine na raba su." "Allah sarki, ke baƙuwar Rufaida ce kenan ko?" Murmushi Mira ta ce, "A'a, mai aikin su ce ni." Tana faɗa ta kalli Nawara ta ce, "To kanwata, na tafi, sai goben idan na zo ko zan kawo miki alƙawarin ki." Daga haka ta tafi da kallon mamakin Rumaisa ta bita, haka kawai sai ta ji yarinyar ta bata tausayi, ga ta karama da ita, kamata yayi a ce tana makaranta a halin yanzu, amma rashi ya saka tana zuwa aikatau, kuma ta san a yadda Rufaida bata da kirki ba lallai ba ne ta sarara mata. Gaskiya da Abba zai yarda da ta roƙe shi ta taimaki yarinyar nan a mayar da ita makaranta, amma za ta gwada sa'ar ta gani ko za a dace. Tunda suka shiga ciki, Nawara ke ba wa Mimi labarin sabuwar antinta. Abu kaɗan idan Nurain ya yi mata za ta ce sai ta gaya wa anti. Amira ta gaji da jin sunan antin ne ya saka ta cewar, "Wani kam auta, wace anti kika samu ne haka?" "Yawa Ammi, ina so ma mu yi maganar tun ɗazu, mantawa na yi. Wallahi wata sabuwar mai aiki ce su Rufaida suka ɗauka, sai ma kin ganta kyakkyawa da ita, kuma yarinya ce ba za ta fi shekaru 15 zuwa 16 ba. Ɗazu da kika ce na nemo auta ne na ganta, ashe ita ce ta raba musu gardamar da suke yi. Wallahi ta bani tausayi. Shine nace zan yi wa daɗi magana ko zai taimaka wa iyayenta sai ta koma school." Tun kafin ta ƙarasa Ammi ta ce, "Kin san na hane ki da shiga abin da bai shafe ki ba ko? So kike yi ki jawo mana wata jarabar kuma? Kin san dai za su ce wani munafuncin ne kuma. Kuma daga ganin yarinya kin san alakar da ke tsakanin su, to babu ruwanki. Ban amince ki yi magana akan masu aikin su ba. Da a ce a nan ɓangaren take aiki to zaki iya, amma a can baki da wannan hurumin." Cikin sanyin jiki ta ce, "To shikenan Ammi, dama ni ma sai da na yi wannan tunanin, shi yasa ma ban faɗa masa ba, nace sai na fara jin ta bakin ki tukunna." Da daddare bayan ta gama shirin barci ta kwanta, sai kuma ta ji tana so ta kira Fatima ta bata labarin Rufaida, don har yanzu mamakin halayyarta ya ki barin zuciyarta. Bugu biyu kuwa ta ɗaga. "Mabaraciya," shine abin da Fatima ta faɗa yayin da ta ɗaga wayar tana sakin dariya. Ita ma Mira dariyar ta ita ce, "Is my name, ya kike ya momi?" "Lafiya lau." Ranar sai ga kiran uwar gijiyar ki raya ɓace, wai ita dai a nemo wani solution ɗin wanda za ta wulaƙanta ki, wannan bai yi mata ba. Dan sai take ganin kamar ma daɗin aikin kike ji a gidan. Dariya Mira ta ce, "To ke me kika ce mata?" Ta ce, "Haba, ke ma kin san ba zan bar ta ta rusa miki plan ɗinki ba, dan na gama fahimtar jin kai ne kawai da wulakanci ke damunta, amma san ba ta da tunani, brain ɗinta baya aiki, kamar dai kifi haka take." Dariya suka yi dukkaninsu. Cikin zolaya Rufaida ta ce, "Ba na son wulakanci, hajiyar tawa ce mai brain ɗin kifi? Au, I'm sorry fa, na manta." Haka suka yi ta labarin halin Rufaida da suka fahimta, wani su yi dariya, wani kuma su ce Allah ya kyauta. Sanar da suna hira a wayar kafin ta kashe don ganin wanda ke kiranta tun ɗazu. Ko sauke wayar daga kunnenta bata yi ba kiran ya sake shigowa. Kallon mamaki take yi wa namban dan baƙuwa ce. Har za ta ajiye wayar sai kuma ta ga rashin dacewar hakan tunda bata san wanda ke kiranta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,